Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, bayan hutu da muka tafi na rabin lokaci, mun dawo don mu ɗora daga inda muka tsaya. Lallai muna magana ne akan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin cewa ya yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma muka kawo wasu ayoyi da suke nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da aljanna wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun suna duniya, kamar yadda manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi ma cikin hadisai da dama ya yi irin waɗannan albishir wa sahabbai. To dai shi malam da muke karanta littafinsa ya yi ishara cewa Allah ya ba da labarin cewa ya yarda da sahabbai ba a cikin aya ɗaya ba, a cikin ayoyi da yawa. Da ya tashi kuma, tun da gajeren littafi ne da yake so ya gajarta zance a cikinsa, sai ya kawo misalin aya ɗaya. To sai muka kawo aya ta biyu da take nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da sahabbai: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. محل الشاهد shi kuma wadda ya kawo laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Waɗannan mu'minai mutum 1400 Allah ya yarda da su lokacin da suke mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin bishiya. To wani abu da ya kamata mu gane, da aka ce Allah ya yarda da su, yardar Allah, ya kamata mu gane menene yardan Allah. Kuma shin Allah yakan yarda da mutumin da ya san daga baya zai bar musulunci? Dangane da maganan farko, yardan Allah, jama'a, samun yardan Allah wani matsayi ne da ya fi ka samu aljannarsa. Samun yardan Allah, Allah yarda da kai, ni'imtuwa da wannan ni'imar yardar Allah da zaka samu tafi ni'imtuwar bawa da ni'imar da take cikin gidan aljanna. Ya kamata mu gane wannan. Me yake nuna haka? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Tauba, bayan ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullahu inna Allah azizun Hakim. Sai ya ce wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. محل الشاهد cikin wannan aya, bayan Allah ya faɗi aljanna da ya alkawari wa muminai, wa'ada Allahu almu'minin, sawa'un muminai maza wal mu'minat da muminai mata, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. To Allah sai yake cewa wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin, ya musu alkawarin aljannoni waɗanda tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljannonin nan, wa masakina tayyibatan, sa'annan Allah ya musu alkawarin wuraren zama daɗaɗa a cikin gidan aljanna, fi jannati adn, a aljannan dawwama. Sa'annan Allah ya musu alkawarin wa ridwanun min Allahi akbar, samun yardan Allah kuma shi yafi girma. Sai Allah ya ce akbar, akbar min madha? Wa ridwanun min Allahi akbar, akbar min na'imil janna. Allah ya ce ya yarda da kai ya fi ni'imar aljannan girma. Shi yasa Ibnu Kathir da ya zo tafsirin ayar wa ridwanun min Allah akbar, sai ya ce ay ridallah anhum, Allah yarda da bayansa muminai, akbaru shi ya fi girma, wa ajallu ya fi matsayi, wa a'azamu ya fi girma, mimma hum fihi minan na'im, fiye da abin da suke cikinsa na ni'imar shiga aljanna da gidaddajin zama waɗanda ake dawama a cikinsu. Bari mu ƙara kawo wani hadisi da Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ambata a littattafansu don ya ƙara nuna cewa samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala ya fi matsayi, ya fi girma, ya fi daɗi ga bawan da ya shiga aljanna fiye da mai ni'imtuwa da ni'imar aljanna. Imamul Bukhari ya kawo hadisin da lamba 6549, ya sake maimaita shi 7518, dukkan sa hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an. A wurare biyu kenan Imam Bukhari ya kawo hadisin. Wannan sahabin ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala ya qulu li ahli aljanna, Allah zai gaya wa 'yan aljanna. Kaga sun samu aljanna, suna cikin aljanna. Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannat, suna cikin aljannan. To ga kunan ku mu'mini a cikin aljanna, ya Allah ka samu ciki. Zai ce ya ahlal janna, ya ku ma'abota aljanna masu ni'imtuwa da abin da ke cikin aljanna. Fa yaqulun, Allah yana kiransu sai su ce labbaika rabbana wa sa'adaik, su amsa. Fa yaqulu hal raditum, shin kun yarda abubuwan da nan muku na ni'ima na shigar da ku aljanna, kun samu kun yarda, kun gamsu? Fa yaqulun, sai yan aljanna su amsa wa Allah su ce wa ma lana la narda, me yasa ba za mu yarda da abin da ka mana ni'imtawa ba? Wa qad a'taytana, ka ba mu ma lam tu'ti ahadan min khalqik, abin da baka ba wani daga cikin halittunka ba. Shigar da mu aljanna, duk wannan daɗin an ce mu yi walwala, mu ci mu sha, mu zauna inda muka ga dama, ga gidaddajin hutawa, ga mata, ga komi, Allah ka ba mu, don me yasa ba za mu yarda ba? Fa yaqulu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu ana u'tikum afdala min dhalik, zan ba ku abin da yafi aljannan girma. Wa ridwanun min Allah akbar, ana u'tikum afdala min dhalik. Qalu ya rab wa ayyu shay'in afdalu min dhalik, wani abu ne yafi aljanna girma? Fa yaqulu uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada. Zan yarda da ku, zan sauke muku yarda ta, ba zan yi fushi da ku ba bayan yarda da na yi da ku har abada. Uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Zan yarda da ku, bayan yarda na kuma ta sauka a kanku, to ba zan taɓa yin fushi da ku ba har abada. Fa'ida biyu. Na farko, samun yardan Allah ya fi abin da ke cikin aljanna daɗi wa ɗan aljanna. Ya ce afdal, aya ta ce ridwanun min Allah akbar. Sa'an nan malamai masu sharhi suna ƙara bayani cewa ai abin da ake nufi da wannan, ai ridallahi anhum akbaru wa ajallu wa a'zamu mimma hum fihi minan na'im. Akbaru wa ajallu wa a'zamu wa afdalu mimma hum fihi minan na'im. Fa'idar farko kenan. To sahabbai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin laqad radiyallahu anil mu'minin, ya ba su yardarsa. Wato banda ma'ayoyi da suke maganan Allah ya musu alkawarin aljanna gaba ɗayansu, to kuma ga wani adadi na mutum 1400 cikin hadisi. Hadisi ya bayyana mana ayan idh yubayi'unaka tahta shajara cewa mutum 1400 Allah ahalla alaihim ridwanahu fala yuskhitu alaihim ba'dahu abada. Ga watar ayan kuma wadda bata faɗi adadi ba, sai dai ta bada sifa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Kaga an ce muhajirun da ansar da kuma allazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Na farko kenan. Na biyu kuma, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala masanin abin da zai kasance ne a gaba, don haka ba zai yarda da wanda zai mutu akan kafirci ba. Kenan sahabbai yan gatan Allah sun more tunda Allah ya ce radiyallahu anhum. To wannan hadisin Imam al-Bukhari na ce ya kawo shi a guda biyu, Muslim kuma ya kawo shi da lamba 2829 a babin ihlalur Ridwan ala ahli jannati fala yaskhatu alaihim abada. Duk wanda Allah ya yarda da shi, to kuma ba zai yi fushi da shi ba har abada. Wannan dangane da yardan Allah kenan. Haka kuma akwai abin da ya fi aljannan ban da yardan Allah. Yardan Allah ya fi girma akan samun aljannar Allah. To akwai kuma wani abun shi ma da ya fi soyuwa ga 'yan aljanna fiye da ni'imomin cikin gidan aljanna. Ahabbu shay'in ila ahli aljanna an-nazar ila rabbihim. Abin da 'yan aljanna suka fi so shine su ga ubangijinsu.
Kamar yadda ya cikin Sahihu Muslim, hadithin Suhaib daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahlul jannati aljanna, in aljanna suka shiga aljanna, qala yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce musu turiduna shay'an azidukum, kuna son wani abu muku ƙari? Gashi dai sun shiga aljanna. Fa yaqulun, yan aljanna sai su ce alam tubayyid wujuhana, ya Allah shin baka haskaka fiskan mu ba? Ai ka haskaka fiskan mu, ashe baka haskaka fiskan mu ba? Alam tudkhilana aljanna, ashe baka shigar da mu aljanna ba? Ai ka gama mana komi. Wa tunajjina minan nar, ashe baka tseratar da mu daga wuta ba? Dama ko bai shi mutum yana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To gashi Allah ya kare ka daga fadawa azaban wuta, ya kuma shigar da kai aljanna, sa'an ya haskaka fiskanka. Qala, sai Allah fa yakshifu hijab, sai ya yaye wato shamaki da ya shamakance ganin bayinsa muminai zuwa ga fiskansa, sai bayi su ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin fa ma u'tu shay'an, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ba wa 'yan aljanna wani abu ahabba ilaihim wanda ya fi soyuwa zuwa gare su ko ya fi soyuwa a wurinsu ba fiye da minan nazari ila rabbihim azza wa jal, gani da za su yi wa Ubangiji mai girma da ɗaukaka mabuwayi. Kenan abubuwa guda biyu ko guda uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da bayinsa, magana kamar yadda ya yi magana da su cikin waɗannan hadisai guda biyu. Ya ƙulu Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi magana da su yayin da kafirai in za a musu magana za a gaya musu magana ne da zai bakanta musu rai wanda kuma zai ƙara zama azaba a gare su. To Allah ya yi magana da bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama wa bayinsa bayan ya yaye shamakin da ya katange ganinsu zuwa gare shi, ya janye shi, ya zama suna ganinsa, bayi su gan shi. Na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ahlaltu alaikum ridwani fala askhatu alaikum abada. Waɗannan abubuwa guda uku dukkansu idan Allah ya ni'imtar da bayi a aljanna da su, kowannensu ya fi matsayi, ya fi girma, ya fi abinan bawa, ya fi ni'imtuwa da shi fiye da ni'imomin da suke cikin gidan aljanna na abubuwan ci, na abubuwan sha, na auratayya, na wuraren zama da shimfiɗai da sauransu. To dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alkawarin aljanna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa ya yarda da su, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi to ba zai taɓa yin fushi da shi ba har abada. Allah ba zai taɓa yin fushi da shi ba har abada. Wannan kaman ƙarin bayani ne akan abin da malam ya kawo don ya zama dai mun yi cikakken raddi wa 'yan Shi'a da suke ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in banda mutum uku. Sai kuma gashi nassoshi suna nunawa cewa Allah subhanahu wataala ya yarda da sahabbai, kuma ko da lokacin sulhul Hudaybiyya wajen mutum 1,400 Allah subhanahu wataala ya ba da labarin ya yarda da su. Kuma Allah yakan ba da labarin yarda ne ga wanda Ubangiji ya san cewa ba zai yi mummunan ƙarshe ba, zai yi ridda ba. Kuma samun yarda ɗin har ma ya fi ni'imtuwa da ni'imar aljanna daɗi wa bawa, daɗi wa bawa. Kaga ko wannan yana ƙaryata maganan 'yan Shi'a ɗin, wanda su da kansu a littattafan sun ce waɗannan sahabban da suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan su ya kai mutum 1,300 kamar yadda su suka faɗa. To in ku haka ne, ta yaya za su yi su haɗa wannan maganar da maganar da take nuna cewa duk sun yi ridda in banda mutum uku ko kuma mutum huɗu? A taƙaice, bayan dai malam a littafin sa Aujazul Khitab ya kawo waccar ayan dan ya kammala wannan majalis din kafin ya shiga al-majlisu Thani, sai ya ce wa khulasatul qawl, a dunkule, anna da'awar Shi'a, da'awan yan Shi'a cewa irtidad sahabati, wai duk sahabbai sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu, amrun, wani abu ne da qa'imun alal hawa, wanda son zuciya ne yasa suka yi shi, walaysa ladaihim dalilun naqliyun sahih, son zuciya ne, ba su da dalili na aya ko na hadisi, hadisi ingantacce ba su da shi, wala aqli sarih, ba su da kuma dalilai na hankali, ingantaccen dalili wanda in ka kalle shi zaka ce eh, wannan tabbas dalili ne mai kwari, hankali yana karɓansa, hankalin masu hankali.
Yusawwigu lahum al-iqdam ala misli hadha al-iddi'a al-khatir, wanda zai sa su su yi wannan da'awa mai hatsari cewa wai duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wai sun yi ridda banda mutum uku ko mutum huɗu. To in ka faɗi haka, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ci nasara a da'awarsa? Yana rasuwa bayan ya karantar da sahabbai, ya ɗau shekara wajen 23 yana karantar da su. Sahabban nan wasu sun ce wanda suka je aikin hajji sun yi kusan mutum 100,000, mu je ma ba su kai 100,000 ba yawan sahabbai. Yana rasuwa duk su yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu. Kuma mutum uku ko hudun ka ce Abu Dharrin da Salman al-Farisi da Miqdad da Ammar. A riwayoyin naka ma baka sa Hassan, baka sa Husaini, baka sa Fatima, baka sa Aliyu, baka sa sauran wanda ka cika da su cikin ahlul baitin ba. Su ma duk sun yi riddan kenan. Kuma ka ce wai wannan maganar Aliyu ne ya faɗe ta. Aliyu kenan ya ce duk mutane kana nas irtaddan nas kulluhum, ka ji maganar fa, irtaddan nas kulluhum, ko kuma inna nasa kullahum irtaddu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghaira arba'a. Sai ka faɗi hudun, ga sunan mun ji sunansu. To bai ce har da ni kuma ni ban yi ridda ba, mu biyar, ko Hassan da Usaini bai yi ba, kenan duk shi ma ya shiga cikin su, ko kuma daga ina shi za mu fitar da shi? Wannan da'awar tana da hatsari. Daga ƙarshe kuma tuhumar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tuhumar ubangijinsa ne, bai taimaki annabinsa ba, sai ya bar kafirai su suka riƙe ma lamarin musulunci har shekara wajen 24 zuwa da biyar bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin lamarin musulunci da jagorancinsa ya komo hannun musulmi Ali bin Abi Talib. Wato bayan khalifancin Abubakar shekara 2 da watanni, bayan khalifancin Umar shekara 10 da yan watanni, bayan khalifancin Uthman shekara 12 da watanni. Duka Allah ya bar lamarin musulunci a hannun kafirai, su suke jagoranta. Aliyu kuma saboda ba gwarzo ba ne ya kasa gaya musu, har ma ya ɗauki yarsa ya ba da ita ga wanda yake kudurta cewa shi kafiri ne, wato Umar radiyallahu an a kudurinku. Allah ya sawwaka. Allahumma asimna bittaqwa. Ya Allah, ka kare mu, ka kare mana addinin mu, ka kare mu ta hanyar bin dokokinka da suka zo cikin Alkur'ani, suka zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar bin umarninka da suka zo cikin Qur'ani, da kuma haninka da ya zo cikin Alkur'ani, da kuma hannuwa da haninka da ya zo a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai, da kuma bin umarnin da bai zo cikin Alkur'ani ba, ya zo ne cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Ya Allah, saboda wannan bi da muke yi na umarninka da kuma takawa da muke yi da kuma nisantan haninka, ya Allah ka ba mu kariya. I'simna bit taqwa wahfaz alaina hubbana li sahabati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam kama tarda. Ya Allah, ka kiyaye mana son da muke wa sahabban annabinka sallallahu alaihi wasallam, har mu je mu haɗu da kai muna kan wannan aƙida kyakkyawiya. To a nan dai majalis na farko ya ƙare, wanda mun gane cewa 'yan Shi'a kan da'awarsu da suka yi, wanda muka karanto daga littattafansu na cewa sahabban Annabi wai sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu, lallai wannan da'awa ƙarya ce, ba ta da madogara daga littafin Allah, ba ta da madogara daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma ba ta da madogara daga maganganun Ali ko sauran a'immatu ahlul bait, sai dai irin maganganun da 'yan Shi'a suke ce wai Aliyun ya faɗa, alhali kuma ƙarya suka masa. Kuma mun bibi tarihin Ali da yadda ya zauna tare da dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma guda uku na farko da suka yi khalifanci gabaninsa, da yadda aka samu fahimtar juna tsakaninsa da shi da su, da yadda ya yi ta musu biyayya lokacin suna shugabanninsa, shi kuma yana nan a mabiyinsu, bai taɓa bayyana musu cewa shi ɗin nan shine shugaba, shi ɗin nan shine musulmai, su ɗin nan sun kafirce ba, bai taɓa yin wannan ba. Mun gane cewa dai tabbas lallai wannan maganan kan ƙarya aka yi, ba ƙamshin gaskiya a tattare da ita. Mun samu wasu daga cikin 'yan Shi'a lallai suna kafa hujja da hadisin waɗanda za a yi zaudin su daga haudin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su bayyana cewa ai wannan shine dalilin su, gashi ma hadisin a cikin Bukhari, gashi hadisin a cikin Muslim na cewa an samu ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma wani abu ne da ba ma inkarin sa, tabbas an samu ridda, an samu ridda daga mutanen da dama musulunci bai yi ƙarfi a zuciyarsu ba, saboda ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daular musulunci ta yi ƙarfi, mutane da yawa tsoro ya sa wasu sun zo sun shiga musulunci ba wai saboda son musuluncin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa, ba ma rasuwansa ba, wasu kafin ma ya rasu sun yi da'awan su ma annabawa ne, irin su Musailamatul Kazzab. An samu kuma waɗanda suka yi ridda waɗanda Abubakar radiyallahu an ya yaƙe su, kuma har Ali bin Abi Talib yana cikin rundunoninsa, wanda daga ƙarshe ma har ya samu Wata daga cikin bayi ɗin nan da aka raba, wadda har ya samu Muhammad ibn al-Hanafiya, matar da ake kiranta al-Hanafiya, nisba zuwa ga Banu Hanifa wadda suke ta ɓangaren Bahrain. To kaga an samu wannan, ba ma inkari. Kuma tabbas waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sashin su ko ya ga irin su a zamanin sa, kuma sun bayyana sun shiga musulunci, amma daga baya suka bar musulunci, kuma Abubakar ya yaƙe su. Amma kai kuɗin goro gaba ɗaya ka ce da Abubakar da ya yaƙe masu riddan, da Umar da Uthman da Ali da sahabban nan manya shahararru waɗanda suka tafiyar da rayuwarsu gaba ɗaya wajen taimakawa musulunci, da kuma waɗannan wanda suka musulunta ƙarshe ƙarshe, wanda ba son musulunci yasa suka shiga ba, tsoro ne da sauransu, daga baya kuma suka yi ridda, wanda Abubakar ɗin da jama'ansa suka yaƙe su, ka ce wai gaba ɗaya duk sun yi ridda in banda mutum uku, wannan kan babban zalunci ne. To dai in Allah ya kawo mu wani darasi, za mu ɗauko wannan hadisin mu nuna cewa 'yan Shi'a a cikin wannan hadisin ba su da madogara, ba su da dalili, kenan ba su da aya, ba su da hadisi da ke sa su yi wannan da'awa mai hatsarin, wadda malam ya ce khulasatul qawl, a dunkule dai, anna da'awar Shi'a irtida da sahaba, cewa wai sahabbai sun yi ridda, amrun qa'imun alal hawa, abu ne da suka gina shi akan son zuciyansu, akan kin sahabbai da ya kimsu a cikin zukatansu. Wa laysa ladaihim dalilun naqliyun sahih, ba su da aya, ba su da ingantaccen hadisi, ko kuma in ma hadisin ya inganta, irin hadisin da suka kawo na Bukhari da Muslim da za mu yi bayani, zai zama ba akan sahabbai din, manya-manyan sahabbai yake magana ba, yana magana ne akan wasu wanda suka shiga musuluncin ba da kyakkyawan niyya ba kuma suka yi ridda. To amma a ce sai uku, wannan kan ƙarya ne, ba su da dalili naqli sahih wala aqli, ba su da dalili na hankali sare wanda hankali yakan iya karɓe shi, yusawwigu lahum, wanda zai sa su yi al-iqdam ala mithli hadha liddi'a al-khatir, su zo suna irin wannan da'awa mai hatsari na cewa wai duk sahabbai sun yi ridda gaba ɗayan su in banda mutum uku. Daga ce za mu tattauna kan wannan hadisin kuma za mu ba su amsa a kansa. Saboda dai lokaci ya ɗan ja, za mu tsaya a nan. Da fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa, Allah ya ƙara mana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Allah kuma ya ƙara yarda a gare su, Allah ya haɗa mu da mu da su da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma uban gayya uban tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljannan Firdaus. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar sahabbai, ya ƙara musu matsayi. Waɗanda suke ƙin su kuma, in masu shiriwa ne Allah ya shirye su, idan ba masu shiriwa ba ne Allah ba su fi ƙarfinka ba, Allah kai maganin su. Hada wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.